Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Kwance Amra take a daji kan jibgaggen bishiya, yayin da iska mai ni'ima ke kaɗawa yana shiga kowane sashi na jikinta. Limshe korayen idanuwanta ta yi ta buɗe su gaba ɗaya. Kallon akun da ke kusa da ita ta yi sannan ta ce, "Shin bayan wannan duniyar tawa akwai wata duniyar da ta kai wannan kyau?" Girgiza mata kai akun yayi, ta jinjina kai sannan ta ce, "To in dai haka ne, zan so in ga ya birni yake. Ni dai na san ba zai kai duniya ta kyau ba, kuma sannan su ya halittarsu yake?" Ta faɗa tana mai ɗora hannunta akan haɓarta. Jin kururuwar dabbobi ya sa ta yi saurin miƙewa daga kan bishiyar, yayin da ta yi tsalle ɗaya ta dira daga kan bishiyar. Gudu ta fara yi tamkar wata zakanya, yayin da ta fara bin hanyar inda take jiyo kururuwar dabbobin. Daga can nesa ta hango kura da dila suna faɗa a tsakaninsu, yayin da suke kai wa juna hari. Ganin hakan da Amra ta yi ya sa ta ƙara saurin gudun nata. Ganin kura tana ƙoƙarin kai wa dila cizo ya sa Amra ta buga tsalle ɗaya tare da shiga tsakiyarsu, sannan ta yi musu alamu da hannu su dakata. Cak kuwa suka tsaya, yayin da a fusace ta dube su ta ce, "Menene yake damun ku? Shin kun rasa tunaninku ne? Me yasa a koda yaushe kuke yawan faɗa ne? Shin ba zai yiwu ku zauna lafiya ba ne? To daga yau ku saurare ni. Muddin na ƙara ganin kun ƙara yin faɗa, sai na muku hukuncin da ba ku taɓa tsammani ba, sannan daga ranar ba zan ƙara kula ku ba." Mai da kallonta ta yi kan dila sannan ta ce, "Ke kuma kin san da cewa kura ya fi ƙarfin ki ko? Amma kike ƙoƙarin faɗa da shi ko? Yanzu idan kuka je kuka illata kanku fa, to ku sani gaba ɗaya zan ɓata muku rai idan ba ku daina wannan faɗace-faɗacen ba." Tana kaiwa nan ta juya musu baya alamun ta yi fushi da su. Nan take gaba ɗaya suka sunkuyar da kawunansu tare da nufar inda take. Shafa jikinta suka fara yi yayin da suka je gabanta tare da durƙusawa. Sannan suka sunkuyar da kai ƙasa alamun suna ba ta haƙuri. Ganin sun sunkuyar da kai ƙasa ne ya sa ta nufi inda suke tare da durƙusawa akan gwiwoyinta. Ta janyo su jikinta ta ce, "Ku sani cewa ku ne komai nawa, ku ne dangi kuma iyayena. Ba zan juri ganin kuna faɗa a tsakaninku ba, don Allah ku daina, kun ji?" Mai da kallonta ta yi kan sauran namun jejin sannan ta ce, "Maza gaba ɗaya ku zo mu yi wasan tsere. Idan na riga ku za ku ɗauke ni gaba ɗaya. Don haka ku taho mu je mu yi wasa." Dukkan abin da take faɗa da yaren dabbobin take yi. Da gudu ta bar wajen, fuskar ta ɗauke da annashuwa. Ganin hakan ya sa su ma namun jejin suka bi ta da gudu. A gefe guda wata dattijuwar mata ce ke faɗin, "Mai gida, ya kamata a ce ka yafe wa ‘yarka, ita ɗin fa ‘yarmu ce, yanzu haka ta riga da ta rasu, bai kamata a ce har yanzu kana fushi da ita ba." Dago da kansa mutumin da ke kan wheelchair ya yi, sannan ya dube ta ya ce, "Yafiya? Kina nufin na yafe wa Laila cin mutunci da zubar mana da kima da ta yi a shekarun baya? Abin da ta yi ya daɗe da faruwa, amma ina jin sa sabo ne a cikin zuciyata. Kin san dai babu abin da na fi tsana sama da na ga mutunci na da na ahalina ya zube ko? Ta ci amana ta, san bata cancanci na yafe mata ba. Ni na tsani ma jin sunanta a inda nake. Kada ki ƙara kawo min irin wannan maganar, na faɗa miki. Kuma abin da ta yi, wanda ya sa a yanzu jika na Aliyu yake fama da cutar mantau, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba zan taɓa yafe mata ba. Don haka ki ƙyale ni." Girgiza kai matar ta yi sannan ta ce, "Shikenan, amma ka sani cewa cutar mantau na Aliyu ba laifin Laila ba ne. Tsautsayi ne kawai ba da gangan ba. Don Allah a matsayina na uwa nake roƙonka, don Allah ka yafe wa Laila, ko ruhinta zai samu salama." Ta ƙarashe maganar hawaye na gangarowa akan fuskarta. Nuna ta dattijon da ke kan wheelchair ɗin yayi sannan ya ce, "Amina, kada ki kuskura ki fusata ni na yi miki abin da ba za ki ji daɗinsa ba. Ta yaya za ki ce ba ita ce silar cutar mantau ɗin Aliyu ba? Shi kansa mijin nata, tunda aka kai ta magarƙama bai taɓa zuwa ya duba ta ba, saboda ya san ba mutuniyar kirki ba ce. Laila ta karya min dukkan wani yarda ta a kanta. Ita ce dalilin zamana akan wheelchair ɗin nan. Laila ta ci amana yardar da na yi mata, ta zalunce ni. Duk dukiya da companies ɗin da take da su ba su ishe ta ba, sai ta haɗa da miyagun laifuka. Na ce duk ba su ishe ta ba, sai ta haɗa da safarar yaran mutane. Ta saka ba na iya fita saboda abin kunyar da ta janyo wa wannan ahalin namu. Har abada ba zan yafe mata abin da ta yi mana ba. Haba mai gida, Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, ballantana mutum ɗan adam. Ni ina da yaƙinin cewa Laila bata aikata kowane irin laifi ba. Ita ɗin fa mai gaskiya ce da riƙon amana. Amma babu damuwa, na san dai wata rana gaskiya za ta yi halinta. Kuma ramin ƙarya ƙurarre ne, dole dai wata rana gaskiya za ta fito." What? Umar, ka san abin da kake faɗa kuwa? Kana nufin a yau za mu je wannan dajin? Yau ɗin nan da ka dawo ko hutawa baka yi ba? Ka bari zuwa sati mai zuwa mana. Kaga kafin nan gaba ɗaya engineers da architect ɗin da kuma kayan aikin duka za su kasance a shirye. Wannan wajen naka ne fa, amma akwai namun dajin da ke zaune a wajen. Waje ne mai matuƙar hatsarin gaske. Ba zai yiwu ka je ba, kawai ka yi zaman ka a gida. In ya so idan aka kori namun jejin wajen sai ka zaɓi filin da kake so a wajen. Ɗago da kai Umar ya kalli mahaifin nasa sannan ya ce, "Saboda me za a kori dabbobin da ke zaune a cikin daji? Su kenan ba su da 'yancin rayuwa ne ko me?"
Kana ji, ba za a taɓa ɓangaren su ba. Za a gina kamfani ne a wani guri a cikin dajin. Amma ban yarda a taɓa ɓangaren da dabbobin ke zaune ba. Kuma a yau nake so na je na ga wajen. Amma Umar, wajen nan fa gabaki ɗaya mallakin ka ne. Kuma gaba ɗaya waje ne da namun daji ke zama. Ko dai za ka sauya wani jejin ne daban mu je Kano? Amsa Umar ya bashi da cewa, a'a, ni wannan dajin nake so kuma yanzu nake so na je. Shikenan Umar, tunda haka kake so zan yi wa engineers ɗin magana. Za a tafi da kayan aiki domin a fara gudanar da aikin kamfani, cewar mahaifin nasa. Bayan awanni 2, misalin ƙarfe 2 na yammacin ranar, gabaki ɗaya ya shirya tsaf yayin da ya haɗa rukuni na jami'ai da bindigogi suka nufi hanyar dajin. Tunda suka fara tafiya, Umar ke jin gabansa na tsananta faɗuwa, ya rasa me ke masa daɗi. Gaba ɗaya ya shiga wani irin yanayi. Cikin lokaci ƙanƙani suka isa dajin su Amra. Shiga suka fara yi da motoci cikin dajin yayin da suke tattaka itatuwa da ganyayyaki saboda babu wata hanya ta mota a wannan jejin. Suna cikin tafiya kwatsam suka bige ɗaya daga cikin dabbobin da ke bin Amra a baya. Tsayawa motocin suka yi a tare, sannan gaba ɗayansu suka fito daga cikin motar. Amma banda Umar wanda ke zaune a bayan mota. Security sun zagaye motar da yake ciki da bindigu. Juyawa Amra ta yi sakamakon jin ƙarar ɗaya daga cikin namun jejin da ta yi. Zaro idanuwa waje ta yi tare da sakin wani irin ƙara mai razanarwa. Da mugun gudu Amra ta isa inda dabban yake, sannan ta fara dudduba shi, ganin cewa babu alamun rai a tattare da shi, ya sa ta ɗago da korayen idanuwanta wanda suka ƙara rinewa saboda ɓacin rai, sannan ta ɗora a kansu. Gurnani Amra ta fara yi, da sauri ta miƙe tare nufar inda suke. Ganin tana nufo inda suke ya sa jami'ai suka yi saurin zagaye motar Umar yayin da suka saita bindigu a kanta. Tsalle ɗaya Amra ta yi tare da dira akan motar da Umar ke ciki. Zabura gaba ɗayansu suka yi, nan take suka janyo ta ƙasa ta faɗi, sannan suka fara rirriƙe ta. Ɓangaren Umar kuwa babu abin da yake sai aikin kallonta, yayin da ya ji kansa cikin sabon yanayi wanda shi kansa bai san dalilin faruwar hakan ba. Fitowa ya daga cikin motar tare da ƙura mata idanuwansa. "She is so pretty and cute," ya faɗa cikin zuciyarsa. Ɗago da idanuwanta Amra ta yi tare da sauke su akan na Umar. A matuƙar fusace ta ƙwace kanta daga riƙon da jami'an suka yi mata, yayin da ta fara dukansu tana ɗaga su sama tare da wurgar da su ƙasa. Sai ta gama da su sannan ta fara yowa inda Umar ɗin yake. Sai ta je har gabansa da zumar dukansa, ta tsaya cak saboda ganin irin kwarjinin da ya yi mata. Gurnani ta fara yi tana mai nuna dabban da suka bige. Nan take ta fara hawaye tana dukan motar da ya bige dabban. Jikin Umar ne yayi sanyi yayin da ya ji duk jikinsa ya mutu. Kallon tufafin da ke jikinta ya yi. Ganin gaba ɗaya ganye ne sanye a jikinta. Hakan ya ƙara tabbatar masa da cewa Amra 'yar daji ce. Jin kukan Amra ya sa sauran namun dajin fitowa zuwa harabar wajen. Ganin Amra durƙushe tana kuka ya sa suka fara gurnani yayin da suka fara nufar inda Umar yake da zafin nama. Ganin suna nufo inda yake ya sa Umar ya fara ja da baya. Ɗago da ranannun idanuwanta Amra ta yi tare da sauke su akan dabbobin. Ganin suna nufar inda Umar yake da zummar illata shi ya sa ta yi saurin miƙewa yayin da ta tafi da gudu tare da shan gabansu. Da sauri jami'an suka miƙe tsaye yayin da a daidai wannan lokacin sauran ma'aikatan suka ƙaraso wajen. Dakatar da dabbobin Amra ta yi da hannunta sannan ta ce da su, "Maza maza ku ja da baya, kada ku ce za ku cutar da shi. Ba da saninsa suka bige ɗaya daga cikin 'yan uwan namu ba, don haka maza ku koma. Idan ba haka ba kuma gaba ɗaya rayuwarmu tana cikin hatsari." Gani suka yi tana magana ba tare da fahimtar abin da take faɗa ba. "Sa Umar, ka ba mu dama domin mu kashe dukkanin dabbobin da ke cikin wannan dajin, domin nan mallakinka ne ba tasu ba." Dakatar da shi Umar ɗin ya yi da hannu sannan ya ce, "Kada ku yi komai ba tare da izini na ba. Gaba ɗaya kuna under control ne, don haka be careful. Maza ku taho mu bar nan, sannan yarinyar nan ku saka ta a mota ku taho min da ita." "Yes sir," gaba ɗaya suka faɗa yayin da suka nufi inda Amra take tsaye tana faɗa wa dabbobi su koma. Juyawa dabbobin suka yi tare da barin wajen. Babu zato babu tsammani ta ji sun rirriƙe ta, nan ta fara kici-kicin ƙwace kanta. A matuƙar hassale ta gantsara wa ɗaya daga cikin su cizo. Nan take ya saki wata razananniyar azababbiyar ƙara. Buga tsalle Amra ta yi tare da ƙwace kanta daga gare su. Faɗuwa gaba ɗaya jami'an suka yi, ganin haka ya sa Amra ta fara gudu yayin da ta fara hayewa kan manyan-manyan bishiyun da ke cikin dajin. Tsalle suka ga ta fara yi tamkar wata 'yar biri, tana hayewa kan bishiyu ɗaya bayan ɗaya. Da sauri jami'an suka bi bayanta, sannan suka fara sakin harbi. Ganin sun fara harbi ne ya sa Umar ya dube su yana mai cewa, "Kar ku kuskura ku yi harbi." Ko sauraron sa ba su yi ba suka ci gaba da harbin bishiyun domin su samu Amra. Magarƙama. "Gani, na ji an ce wai kuna nema na ko?" Zara ta faɗa babu alamun tsoro a tattare da ita. Tsayawa 'yan sandan da wada suka yi suna kallonta. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Zara, wai me yasa kike da wannan jiji da kan ne?" Kallon wacce ta yi maganar Zara ta yi ta ce, "Ki tambayi wacce ta haife ni, za ta baki amsa." Kallon mamaki suka fara binta da shi. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya ce da ita, "Ta yaya za ta tambayi mamarki bayan ba ta raye? Ko da yake dole ai a tambaye ta, Tunda uwa 'yar daba, ita ma ɗiya 'yar daba. Wannan dai gadon hali kuka yi. Dan ne fushin da ke ƙoƙarin zuwar mata Zara ta yi, sannan ta ce, "Ɗan sanda, ka iya bakinka. Mahaifiyata ba a bar wasa ba ce. Kada ka tunzura ni na aikata abin da raina bai so ba." Sakin baki ɗan sandan yayi yana kallon ta ya ce, "Idan ban iya bakin nawa ba fa, duka na zaki yi? To ki sani mahaifiyarki babbar shaidaniya ce, babu wanda ya kai ta shaidanci, kuma sannan ita ce sanadin mutuwar rayukan mutane a lokacin baya. Don haka ko kina so ko ba kya so, kallon shaidaniya za mu dinga yi miki. Ni a duniyar nan ma akwai wacce ta kai Miss Laila arha kuwa? Domin ko a gidan karuwai albarka." Nan take idanuwan Zara suka kada suka yi jajar, take ta saki wata irin ƙara mai matuƙar razanarwa. Shaƙe wuyan ɗan sandan ta yi da duk ƙarfinta, tare da ɗaukar hannunta ta kwaɗa masa mari, tare da fara naushin bakinsa da mugun ƙarfi. Ganin abin da ke faruwa ya sa sauran jami'ai suka ƙaraso wajen, yayin da suka fara rirriƙe ta tare da ƙoƙarin ƙwace ɗan sandan daga hannun Zara. Da sauri su ma 'yan magarƙamar suka ƙarasa wajen. Hajiya Binta da ke cire ciyayi ta hango taruwar mutane. Da sauri ta saki gatarin da ke hannunta ta nufi wajen. Rike shi Zara ta yi ƙamƙam a hannunta yayin da ta ci gaba da nausar bakinsa. Kin huci ta dube shi ta ce, "Mahaifiyata ce take arha? Wato mahaifiyata ce ko a gidan karuwai albarka ko? Yau za ka gane kuranka. Ka sani cewa zagin mahaifiyata da kai shine kuskuren da baka taɓa aikatawa ba a rayuwarka. Domin sai na yi maka dukan kawo wuƙa. Sai na yi maka dukan da ko ƙauyenku ka koma da ƙyar yaranka za su gane cewar kai babansu ne." Tana kaiwa nan ta ci gaba da dukarsa sai da ta yi masa sambaɗe-baɗe sannan ta cika shi. Isa wajen Hajiya Binta ta yi tare da janyo Zara ta kwashe ta da mari. Dafe kuncin ta Zara ta yi, karo na farko a rayuwarta da Hajiya Binta ta taɓa lafiyar jikinta. A matuƙar fusace Hajiya Binta ta kalle ta ta ce, "Me yake damun ki ne Zara? Shin kina hauka ne? Ɗan sanda kika daka? Kin san abin da hakan zai haifar kuwa? Dole ne na ɗauki mataki a kanki, idan ba haka ba za ki jawo min abin kunya." Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya ce, "Ba sai kin ɗauki mataki ba, mu da kanmu za mu ɗauki mataki a kanta, don haka tunda har ta sake ta ɗaura hannunta akan ɗan sanda, dole ne ta fuskanci mummunan hukunci. Jami'ai, maza maza ku kama ta, ku wuce da ita ofishi, sannan ku saka ta a sel, yau sai ta gane cewa Allah ɗaya ne." Jin haka ya sa Hajiya Binta ta fara ba su haƙuri, ko kallonta ba su yi ba. Haka suka kama Zara tare nufar inda motocin 'yan sanda suke. Ba tare da turjiya ba, Zara ta shiga cikin motar. Shigewa su ma suka yi cikin motar, yayin da suka cicciɓi ɗan sandan da Zara ta yi wa duka, sannan suka saka shi a cikin motar shi ma. Ficewa suka yi daga cikin magarƙamar. A daidai lokacin da motar da aka saka ɗan sandan da Zara ta yi wa duka ta wuce asibiti, yayin da su kuma sauran motocin suka wuce police station. Suna isa can suka fito daga cikin motocin, yayin da suka kama Zara sannan suka shigar da ita cikin police station ɗin suka jefa ta a cell. Bangaren Amra kuwa neman ta suke yi sosai amma sun rasa ta a cikin dajin. Alama Umar ya yi musu da su koma cikin mota. Komawa suka yi gaba ɗayansu yayin da suka tada motar tare da barin harabar dajin. Kai tsaye gida suka koma yayin da suka zayyana wa mahaifin Umar dukkan abin da ya faru. America. Cikin harshen Turanci ya dubi abokin nasa ya ce, "John, ya kamata ka manta da abin da ya faru. Diana ba ta yi akan san ranta ba. Ya kamata ka manta da komai." Kallonsa John yayi ya ce, "Akan menene zai sa na rabu da ita? A gaban jama'a fa ta ɗauki hannunta sannan ta kwashe ni da mari. Ko zan yafe komai ba zan taɓa yafe wannan abin da ta yi min ba. Ya zama dole na ɗauki fansar abin da ta aikata. Sai na shayar da ita azabar da har abada ba za ta manta da ni ba. Ya zama dole na aure ta domin ita ɗin tawa ce ni ne kaɗai. Bayan na aure ta zan gana mata azaba. Ba dai tana ji da kanta ba. Ni nan zan sauke mata jiji da kan nata." Yana kaiwa nan ya fice daga cikin ɗakin wanda ya gauraye da hayaƙin shisha. Gaba ɗaya Aliyu ya rasa me ke masa daɗi. A duk lokacin da Safira ta zo za ta wuce ta gefensa sai ya ga tamkar ya santa. Wayarsa ya ji tana ringing. Ɗaukar wayar yayi ya ga lambar Najeriya ke kiransa. Sunan Yallaɓai ne ya bayyana akan sikirin ɗin wayar. Ɗaga kiran yayi tare da karawa a kunnensa. "Hello Yallaɓai." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ya batun maganar da muka yi da kai ne Aliyu? Ka ce za ka je ka ga MK a magarƙama, har yanzu baka dawo ba ne?" Cikin rashin fahimtar maganarsa Aliyu ya ce, "Ni kuma? Ni yaushe na ce maka zan je magarƙama? Ni fa a halin yanzu ina America, kwata-kwata ma bana ƙasar Najeriya. Don haka ka bari idan na dawo Najeriya sai mu yi magana." Yana kaiwa nan ya kashe wayarsa. Sakin baki mutumin yayi yana mai kallon wayar da ke hannunsa. Lallai Aliyu ka cika ɗan rainin wayo. Lallai kwa za ka gane kuranka. Fitowa Safira ta yi cikin ƙananan kaya wanda suka karɓi jikinta tare da fara takawa tana nufo falon. Tsayawa Aliyu yayi da danna waya tare da mai da hankalinsa ga baki ɗaya akan Safira. Dogon tsaki Safira ta ja ganin irin mayan kallon da Aliyu ke binta da shi. Guri ta samu ta zauna. Cikin ɓacin rai Aliyu ya kalle ta sannan ya ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Kallon shi Safira ta yi tare da sakin maskilin murmushi ta ce, "Ban iya ba saboda ban ga mutum a zaune a wurin ba." Mamaki ne ya kama Aliyu. Ya ce, "Kin san wane ne ne kuwa?"
Kada ki fusata ni na yi abin da raina bai so ba. Miƙewa tsaye Safira ta yi cike da ɓacin rai, ta dube shi ta ce, "Me za ka yi? Kana nufin duka na za ka yi ko me?" Shigowa Daddy ya yi daidai lokacin da Safira ta faɗi kalmar "duka na za ka yi?" Kallon su biyun Daddy ya yi sannan ya ce, "Me yake faruwa ne?" Najeriya. Gaba ɗaya Umar ya rasa me ke masa daɗi. Tunda ya ga Amra ya kasa zaune kasa tsaye. Zama ya yi kan faffaɗan gadonsa sannan ya ce, "Who is she? Me yasa take zaune a cikin wannan dajin? Shin ba ta da iyaye ne? Me yasa take rayuwa a cikin dabbobi? Dole ita kaɗai ce za ta iya bani amsar tambayata. Ya zama dole gobe na koma wannan dajin domin yin bincike. San ban yarda da wannan yarinyar ba." Ya faɗa yana mai ɗaukar wayarsa tare da shiga contact list ɗinsa, ya lalubo lambar ɗaya daga cikin jami'ansa. Ringing biyu aka ɗaga kiran. "Hello, ranka shi daɗe." Furzar da iska Umar ya yi sannan ya ce, "Su waye akan duty gobe?" Amsa jami'in ya bashi da cewa, "Mu ne, shin da wata matsala ne?" "A'a, babu wata matsala. Dama ina so ne ka sanar da sauran jami'an da ke tare da kai cewa gobe za mu koma wannan dajin." "What?" Jami'in ya faɗa sannan ya ƙara da cewa, "Sir, dajin nan yana da matuƙar hatsari fa, baka ga abin da ya faru ba ne ɗazu? Mahaifinka ya sanar da ni cewa kada mu sake mu ƙara zuwa wannan dajin ko da ka buƙaci hakan. I'm sorry sir, amma ba zan iya bijirewa umarnin mahaifinka ba." Yana kaiwa nan ya kashe wayar. A matuƙar fusace Umar ya wurgar da wayar ta faɗa a ƙasa. Dafe kansa yayi jin yana mugun sara masa. What is wrong with me? Me yasa gaba ɗaya ina neman fita daga hayyacina ne saboda wannan yarinya daji? Me ya kamata na yi? Ya zama dole na koma wannan dajin domin fitar da ita daga cikin wannan jejin saboda rayuwar tana cikin hatsari. Idan ban yi hakan ba kuma ba zan yafe wa kaina ba. Washe gari da safe 'yan sanda suka nufi hanyar zuwa kotu da Zara. Suna isa suka tarar da 'yan jarida cike da bakin kotun. Ganin motar su Zara ta ƙaraso ya sa 'yan sanda suka nufi inda motar take, yayin da suka ɗaura kyamarorinsu da speaker. Fitowa Zara ta yi babu wani alamun tsoro a tattare da ita. Da sauri ɗaya daga cikin 'yan jaridan ta saita kyamara sannan ta ce, "Shin za ki iya faɗa mana dalilin da ya sa kika daki ɗan sanda?" Murmushi Zara ta yi sannan ta ce, "Ku saita kyamarar ku da kyau ta yadda kowa zai ganni." Gyara kyamarorin nasu 'yan jaridar suka yi kuwa, sannan Zara ta gyara tsayuwarta. Hannayenta sanye da ankwa ta ce, "Na dake shi ne saboda zagar min mahaifiyata da ya yi, kuma ni mahaifiyata tamkar zinariya ce a gare ni, bana wasa da ita. Duk wanda ya yi ƙoƙarin zagar min mahaifiya to sai na koya masa hankali. Gudun kar ya je ya aikata wa wani bayan ni, shi yasa ne masa mugun duka. Ba mahaifiyata ba, ko mahaifiyar wani na ga an zaga ba zan ƙyale mutum ba, domin iyaye ba abin wasa ba ne." Tana kaiwa nan ta shige cikin kotu. Nan take 'yan jarida suka fara sakawa a labaransu, yayin da ko'ina a garin ya ɗauka. Babu abin da kake ji da gani a gari sai maganar da Zara ta yi. Kunna TV Mom ta yi, nan take ta fara ganin labarai na yawo. Gabanta ne ya mugun faɗuwa, wasu irin zufa ne suka sake keto mata ta kowane sashe na jikinta. Ɗaukar medical glass ɗinta ta yi ta sanya, sannan ta mai da kallonta kan TV. Wannan kamar Safira. Miƙewa ta yi, tare da ƙwallawa duka 'yan gidan kira. Da sauri su Daddy da ke falo suka nufi ɗakin Mom. Shiga cikin ɗakin su Safira suka yi, yayin da Daddy ya tambaya menene ya faru. Nuna TV Mommy ta yi, nan take idanuwan Safira da su Daddy suka sauka akan TV. Gaban kowannensu ne ya faɗi, sakamakon ganin abin da ba su yi tsammanin gani ba. Abin da ya firgita su ba komai ba ne, illa ganin fim ɗin horror wanda ke bayyana akan TV. Kallon Mom Daddy yayi ya ce, "Ke kin san zaki dinga tsorata kike kallon fim ɗin horror? Wallahi kika sake yi mana irin haka sai na ɓata miki. Fim ɗin horror kuma?" Cewar Mom. Mai da kallonta ta yi kan TV, ga mamakinta sai ta ga an canja tashar da ta ga Zara. Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, ba wannan tashar nake kallo ba. Ni fa ina kallon labarai ne. Kuma abin da ya tsoratar da ni ba komai ba ne, face ganin mai kama da Safira da na yi. Babu bambanci tsakaninta da Safira. Sai dai waccan idanuwanta brown ne ba blue ba." "Me?" Gaba ɗaya suka furta a lokacin da suka kalli juna tare da kwashewa da dariya. Mai da kallonta Safira ta yi kan Mom ta ce, "Ni kuma Mom, ta yaya hakan zai faru? Ta yaya kuma za a ga mai kama da ni? Gaskiya Mom, ki riƙa goge medical glass ɗinki kafin ki sanya." "Nonsense, me kike cewa? An gaya miki ni makauniya ce ko me? To ina gani tar ko ban sa glasses ba. Ni na san abin da nake faɗa." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke ya ce, "Ko za ki kai gobe kina faɗin abu ɗaya babu wanda zai yarda da ke a nan gurin. Ba na so ki sake cewa kin ga mai kama da Safira. Na dai gaya miki." Yana kaiwa nan ya fice daga cikin ɗakin. Zuwa dab da ita Safira ta yi ta ce, "Mom, dan Allah ki kwanta ki huta kin ji? Yanzu lokacin shan maganin ki yayi. Ya kamata ki sha magani. Yanzu zan je na yi karatu ne. Gobe muna da exam a makaranta. Kuma ina so na sami kyakkyawan sakamako." Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye tare da ficewa daga cikin ɗakin. Dafe kanta Mom ta yi a lokacin ta fara magana ita kaɗai. "Ko dai da gaske gezau idanuna suke yi min ba mai kama da Safiran ba ce, amma kuma fa na ganta sosai sanye da kayan magarƙama. Tabbas babu tantama akwai mai kama da Safira, kuma sai na tabbatar musu da hakan." Tsayawa Aliyu yayi yana nazarin kalamanta.
Ƙarasawa inda take yayi tare da durƙusawa akan gwiwoyinsa, sannan ya dube ta yace, "Da gaske ne kin ga mai kama da Safira?" Kallon sa mom ta yi ta ce, "Au, kenan kai ma baka yarda da cewar na ga mai kama da Safira a TV ba?" Girgiza kai Aliyu yayi ya ce, "Me zai hana? Na yarda mana 100%, amma kuma ba kowa ne zai yarda da hakan ba. Domin ni ma kaina har yanzu ina tantamar cewa ba mai kama da Safira kika gani ba. Amma shikenan, babu komai. Na san abin da zan yi. Domin sanin gaskiya dangane da abin da kika faɗa. Zan ɗauki hoton Safira, zan tura wa jami'an da ke Najeriya. Muddin akwai mai kama da ita da gaske, za su binciko ta. Don haka ki shafa wa zuciyarki ruwan sanyi, kin ji?" Sai a lokacin ne mom ta ji wata irin nutsuwa ta ziyarce ta. Kallon Aliyu ta yi ta ce, "Na gode sosai, Aliyu. Tabbas babu wanda ya dace ya auri Safira sama da kai. Don haka zan faɗa wa daɗin Safira cewa mu koma Najeriya da zama. Daga nan sai a yi aurenka da Safira a can." Murmushi Aliyu yayi ya ce, "Shikenan. Duk da dai ban iya tuna menene ya kawo ni nan ba, amma gaskiya yarinyar ku ta burge ni sosai, kuma ahalina za su yi farin cikin samun sarka irin Safira." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.